Yanzu yanzun asirin wasu 'yan banga ya tonu bayan sun kashe wani Bafulatani wanda suke zargin mai garkuwa da mutane ne. Sai dai bayan sun yi wannan aika-aika, reshe ya juye da mujiya. Maimakon su kama mai laifi, sai ga shi sanadiyyar kama mai laifi su an kama su da mai laifi. Dama ko da wani lokaci Hausawa sun yi gaskiya cewar lallai idan kai baka kama ɓarawo ba, to ɓarawo sai iya kama ka. To wannan magana gaskiya ne, domin dai su wa'innan 'yan banga lallai sun kama wani Bafulatani ne wanda suke zargin cewar ɗan bindiga ne. Maimakon tunda suka kama shi su yi ƙoƙari su kai shi wajen 'yan sanda mafi kusa domin a ci gaba da gudanar da bincike. To amma kuma ba su yi haka ba, sai suka ɗauke shi suka kai shi bayan gari, wanda suka mai kisan gilla, sannan kuma suka ɗauki mashin ɗin da yake hawa suka ɗauka suka saida. Maimakon kaga yanzu shi wancan bawan Allah da a kira shi ɓarawo, kaga yanzu su za a kira ɓarayi kenan, tunda a zahiri yanzu a nan dai su ne suka yi sata, ba wancan ne ya sata ba, domin su suka kama shi suka kashe, suka ɗauki dukiyarsa. Shi ko ba inda suka kama shi ya kashe wani, ya ɗauki dukiyar wani, amma suka yi masa wannan sharri. To sai dai daga faruwan haka wasu jama'a suka yi maza suka je suka gaya mai anguwan wannan yanki lalle ga abin da ke faruwa. Shi kuma mai anguwa gudun abin da zai je dawo, shi kuma sanar mai 'yan sanda, wanda take yanke rundunar 'yan sandan jihar Katsina suka fara bincike domin su gane shin menene gaskiya abin da ke faruwa, wanda kuma a ƙarshe sai suka gano cewa lalle wannan aika-aika da ake zargi wannan 'yan banga sun aikata lalle magana ce ta gaskiya. Wannan tuni rundunar 'yan sanda na jihar Katsina ta kamo wayannan 'yan banga. Duk da daga cikin masu laifi an samu wasu sun gudu wanda har yanzu ba su shiga hannu ba, amma rundunar 'yan sanda jihar Katsina ta ce lalle tana nan za ta ci gaba da bincike domin a tabbatar da cewar an kamo su, su ma an hukunta su daidai da abin da ake zargin lalle sun aikata. Abin da zai baka haushi yanzu, su wayannan 'yan banga a matsayin su na jami'an tsaro, tunda sun tabbatar da cewar wannan suna zargin ya aikata laifi, da a ce suna kama shi ba kamata yi su kai shi bayan gari su kashe shi ba, a'a, kamata su mika shi hannun 'yan sanda. Su kuma 'yan sanda su suke da ikon su yi bincike, in sun tabbatar da mutum yana da laifi, su ma ba ba su dama su hukunci ba, sai su mika kotu. Shi alkali shi ne zai tsaya nazari ya tabbatar da shin abin da ake zargin ka ya tabbata kana yi koko ba ka yi. In ya ma duba ya ga cewa baka da laifi, zai sake ka ne. Amma wa'annan mutane sai suke gaugawa saboda zalunci ne a ransu da kuma sata ne a zuciyarsu, sai su je su kashe wannan bawan Allah, suka ɗauki mashin ɗinsa kuma suka je suka siyar. Kaga yanzu sun ɗauki doka da hannu kenan, kuma lallai doka za ta yi aiki a kansu. Tunda yanzu za a kama su da laifin kisan kai ne babu gaira babu dalili. Kuma ka kaddara yanzu a doka ko da ce wancan da suke zargi ya tabbata dan ta'adda ne, tunda dai har suka kama suka kashe shi ba tare da an kashe kotu ba, to lallai fa su fa ba za a ƙyale su ba, sai an kashe su, domin doka bata baka dama ba kawai dan kana ma'aikaci da an ce ana zargin wani da laifi kala kaza, kuma ko da ya kisan kan ka kama shi ka kashe shi, lallai ba ce haka nan ba. Dole sai an je kotu an ɓata lokaci an gano shin menene hakikanin gaskiya, in kuma iya kare kansa a kotu, ko da ya wannan laifin a zahiri, kotu za ta sake shi babu ruwanta. Domin kowane lokaci kun ji kamar yadda Hausa suke cewa shari'a saɓanin hankali, wannan magana gaskiya ne. Kai duk abin da kake tunani idan an je kotu za a yi, za a ga ba shi ne za a yi ba. Abin da baka taɓa tunanin za a yi ba, in an je kotu a ƙarshe shi ne za a ga an yi. Kuma irin wannan gaggawa da dama ana samun jami'an tsaro da irin wannan kuskuren. Kuna ganin ko a kwanakin baya abin da ya faru a kudancin Najeriya, inda wani matashi abokinsa ya aiko su tashar mota domin ya karɓo su kaya wajen 'yan union. To amma kuma 'yan union sai suka ga wannan kaya, su ba su yarda da shi ba, inda suka ce sai sun duba wannan kaya. Bacin sun duba sai suka ga akwai makamai ciki, wanda kuma maimakon su ɗauki doka da hannu, take yanke suka kira 'yan sanda suka gaya musu cewa lallai ga halin da ake ciki, wannan bawan Allah an ba shi kaya ya ɗauka ya kai moni, to amma sun ga da makamai, wanda kuma 'yan sanda aka kira su wannan guri suka kama wannan bawan Allah. To shi ma ɗan sanda a gurin sai ya nuna son zuciya, inda ya ɗaure ma mutumin nan hannu ta baya, ya ɗaure kafafuwansa, wanda kuma ya ɗaga bindiga zai harbe shi, ya ce kada ya harbe shi, ya bari zai mishi bayani filla filla, domin ya san wanda ya aiko shi, a je gurinsa a kamo shi. To amma ɗan sandan nan bai bari aka hakan ba, ɗauke a nan gurin idan jama'a ya sa bindiga ya harbe shi. To baccin kuma ya harbe shi, a ƙarshe shi ma maimakon ya kama mai laifi, sanadiyar mai laifi shi ma sai ya laifi, inda shi take yanke aka kama shi. Wanda kuna ganin sanadiyar haka ma har sai da aka yi zanga-zanga mai zafi, wanda lallai hankalin jama'a ya tashi a wannan lokaci, domin menene? Wannan ta'addanci ne shi ma ɗan sandan nan yayi kuru-kuru, wanda kuma tuni shugaban 'yan sanda ya sa aka kama shi, wanda shi ma yanzu ana nan ana gudanar da bincike a kansa, wanda kaga yanzu ya dama kansa, kai ba kai ne kai laifi ba, to me yasa kuma tunda ba kai kai laifi ba, kuma maimakon kai maganin mai laifi kuma sai mai laifi ya maganin ka? Kaga ka baka san aikin ka ba kenan. Domin yanzu ko da ba ɗan sanda ba, na san cewa ba ɗaukar doka da hannu. Kaga duk irin laifin da aka yi, kaga wannan ɗauki doka da hannu ba.
Dole sai dai in je shigar da ƙara. Amma kai balantana matsayinka na jami'in tsaro, ka tsaya ka yi karatun nan, kuma kafin a ɗauki wannan bindiga a baka an gama ƙa'idoji na aikin ɗan sanda, amma kuma kai ka karya wannan ƙa'idoji. An gama ƙa'idoji na dokar ƙasa, amma duk ka karya, kai fatali da su, ka zo kai son zuciyarka. To idan fa kai son zuciyarka tun a duniya, lalle za ka ga abin da ka aikata da son zuciya, ba wai sai an je lahira ba. Domin menene? Yanzu duk laifin da ake zargin wancan ya aikata, shi ma tunda ba a tabbatar ba ka kama shi ka harbe shi, to yanzu fa duka wannan tambayoyi da za a yi wancan, kai ne zaka ba su amsan wannan tambayoyi, wanda kuma a ƙarshe in ka kasa ba da amsa ne daidai, to dole in hukuncin kisa ya kamata a yanke wancan, dole kai za a yanke maka. Amma yanzu shi ma wannan ɗan sanda da bai gaugawa ya kama shi ya kashe shi ba, take yanke ya ɗauke shi ya kai shi ofis, shi ya riga ya gama aikinsa, bincike ya rage ga manyansa, in sun yi bincike su mika shi kotu, in an kama shi da laifi shi za a hukunta shi, ko ɗan sanda ya je ya ci gaba da uzurin gabansa. To amma yanzu kana ganin shi ma ya taƙaita rayuwarsa akan wani a banza a wofi. Kai ka kiyaye kanka, baka yi laifi ba, ka ɓata lokacinka, ka yi karatu, sannan kuma karatun ya zo bai maka amfani ba tunda baka yi aiki da ilimi a wannan guri ba. An san kowa cewar wannan kai aiki da jahilci ne, kuma ko a jahilai ba kowa ne zai iya ɗaukar doka da hannu ba duk irin abin da aka yi masa. To barantana kai a matsayinka na mai ilimi, wanda kuma ka ɗauke ka ɗaya ga daga cikin hukuma, wanda kuma za ga duk wanda za a ɗauka wannan aiki ana can lalle sai an tabbatar ya san abin da yake kuma ya san abin da ya kamata sannan a ɗauke shi aikin nan. Ba kowa ne ba dan ya karatu ma za a ɗauke shi irin wannan aikin a bashi, a'a, sai an yi ƙoƙarin bincike, wanda wani ma idan aka zo wajen wannan bincike za a ga shin bai ma cancanta a tashi daga cikin hukuma ba, za a cire shi. To amma kai duk wani abu da yake buƙata wanda ya kamata a ɗauki mutum aiki, kai ka cika wannan ƙa'ida, sannan kuma an ɗauke ka ka zo ka yi kwaɓa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
To, ranar 24 ga watan Mayu na shekara ta 2022, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta kama wannan bawan Allah da kuke gani, Usman Haruna, ɗan shekara 23. Yana zaune a ƙauyen Ruwan Godiya da ke ƙaramar hukumar Faskari. Abin da yake cewa, akwai wani mai gidansu. Mai gidansu ɗin nan shine shugabansu na ƙungiyar 'yan sa kai, kuma sun kama wani da ake ce masa Ibrahim, wanda yake ɗan acaɓa ne, wanda kuma suke zargin cewa ɓarawo ne. Suka ɗauke shi suka kai shi bayan gari, suka buge shi, suka yi masa dukan kawo wuka, suka ɗaure shi, suka kashe shi har lahira, kuma suka ɗauke babur ɗinsa. Sun ɗauki babur har sun kai sun sayar naira 40,000, da shi da sauran abokan satarsa guda biyu waɗanda yake har yanzu muna neman su domin mu kama su, amma zai muku bayani. Kaɗan yo gaba. Ya sunanka?
Usman.
Sai ka buɗe bakinka.
Usman, ni ne Usman Haruna.
Usman Haruna, shekarar ka nawa?
23.
23.
Eh. Shi Ibrahim. Muna zargin shi, mun gan shi a Ligel, ƙauyen Ruwan Godiya. Lokacin da aka shiga garinmu, aka kashe mana mutane. Lokacin da aka fara yin sasanci, daga nan sai ya tsallake.
Shekara nawa?
Eh?
Shekara nawa?
Bana nan ne. A bana.
Aka fara sasanci?
A bana aka yi sasanci, za a sasanta.
A tsakaninku?
Tsakaninmu, eh, da su ɓarayin daji da mu 'yan garin.
To kai ɗan sa kai ne?
Ni ɗan sa kai ne.
To ci gaba.
Daga nan sai ya tsallake, da aka yi wannan sasanci sai ya tsallake, sai ya koma Maraba. Idan ya ji wannan abu ya lafa sai ya koma Maraba, idan ya ji abin nan ya taso sai ya dawo na Ruwan Godiya. To sai muka gan shi, saboda akwai wani ƙanin babana wanda da shi aka kashe shi. Da muka gan shi, daga nan sai muka kama shi. Da muka kama shi sai muka ɗauke shi, muka kai shi can bayan gari muka ɗaure shi. Da muka ɗaure shi muka kama dukan shi. Bacin kwana 2 sai aka ce mana ya mutu. Bacin mun taho da mashin ɗin shi, wanda muka je ya ce a saida mashin ɗin nan, na ce ni dai ba zan iya saida, gara tunda mai gari ne ya ce gara a kama mai gari. Aka je aka ciniki.
Mai gari ya ce ku ƙwace babur?
A'a. Ya ce a rinka kama.
Ai na ji kana ambato mai gari. Mai gari bai san kun yi abin da kuka yi ba.
Shikenan ya zo ya ce a saida mashin.
Usman, mai gari ya san kun yi abin da kuka yi, da umarninsa kuka yi?
Aka na
Ka an samu mana.
Mai gari bai san kun yi ba. Mai gari bai ce ku kama shi ku kashe ba. Mai gari bai ce ku je ku sai da babur ɗin shi ba. A ƙarshe ma dai mai gari shi ya kawo ƙara aka kama ku. To me yasa kuma kake ambatan sunan mai gari?
Daga nan ya ce a sai da mashin ɗin nan 140,000. Na ce a gaskiya ba zan iya sai da wannan mashin ba. Daga nan shi Nasiru ya karɓi 140,000. Daga nan mai gari ya ji, sai aka karɓi mashin. Iya abin da na sani kenan.
To.
To, mu dai abin da muka ji, mai gari ne ya bugo waya, ya ce shi wancan shugaban ɓarayin ya bugo mishi waya, ya ce wasu sun taho da mashin, sun taho da mashin tun daga Abuja, cikin yaran shi ne, kuma sun kashe mishi yaro, saboda haka a ɗaukan mai mataki. Ado Aleri.
To, mun gode.
Don Allah, don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.